Dalilin buɗe Jami'a Arrahama da ta ƙumshi ba da horo a fannin ilimin shari'ar Musulunci, fannin kula da masu jinya da kuma fannin ilimin karɓar haihuwa a cikin da'irar Tsibirin Gobir da ke cikin gundumar Gidan Rumji, tare da gina masallacin Juma'a da kwatankwacin kuɗin gina su ya kai miliyan 400 na sefa, shine haɓaka karatun yara a jihar Maraɗi da ma Nijar gabaki ɗaya, musamman ma ɗiya mata, kuma hakan zai taimaka wa iyayen da ke ɗarɗar wajen kai yaran nasu karatu a ƙasashen ƙetare, a cewar shugaban Jami'ar Rahama, Musa Hammai Maiga.
Kun san Mufida nan wajenmu akwai mutane da yawa da ba su son ɗiyansu mata su tafi su karatu waje. To masala dai wanda ya sa muka kirkiro wannan jami'a shine na ɗaya, matsaloli da yara suke samu a ce a tahi Yamai ko na ko Yamai wahala ne, balle a tahi ƙasashen waje. Na biyu, 'yan mata wannan, musamman 'yan mata wanda mun san suke tadda yariya wanda ta samu bac da mention, kuma ya kamata ya je karatu waje ko wani wani, sai a hana shi ya je karatu. Mun gan wannan ya kamata tun da Allah ya ba mu dama mu yi wannan, sai muka nema izini, kuma Allah ya taimaka mana muka samu izini, kuma muna ta daidai akan tsari wanda gwamnati suke so.
A nashi ɓangaren, mai martaba Sultan na Katsina Maraɗi, Alhaji Ahmed Ali Zaki, ya yi bayani kan mahimmancin ilimi.
Ilimi in babu shi babu al'umma. Kenan dole ne a nemi wannan ilimin, kuma a ƙoƙari a sa yara su yi karatu, su yi ilimi mai zurfi wanda zai jama'a ta amfani da shi.
Lafiya san kai.
Daga bisani Alhaji Rabiu Kane ɗan Caɗuwa, daga cikin masu ba da gudunmawa wajen ɗaukaka ilimin addinin Musulunci na jihar Maraɗi, ya bayyana cewa.
Mu ya kamata mu karɓi wannan abu da hannu biyu biyu, da mu da shugabanninmu da uwayenmu sarakuna. Ya kamata wannan abu mu karɓe shi da hannu biyu biyu yadda zai amfane mai amfani bayanmu, kuma muna fata ya zama sanadin tsira in an tashi ranar tashin alƙiyama.
Wakilin ma'aikatar ministan ilimi mai zurfi ya yi kira ga hukumomin Jami'ar Rahama dangance da alwashin da suka ɗauka tsakanin su da ma'aikatar ministan ilimi mai zurfi, to su bi doka a cikin tsarin su kuma su bi hanyoyin bunƙasar da ilimi. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.